Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Sannun mu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shirin na Mata a Yau. A har kullum, kamar yadda kuka sani, shirin Mata a Yau shiri ne da yake duba akan al'amuran da ya shafi mata, rayuwarsu, sana'o'insu, zamantakewarsu da kuma al'amuran da ya shige musu gaba domin mu samu musu mafita. A har kullum suna na Aisha Umar Jajere. A tare da ni akwai matan da muke gabatar da shirin tare da su. Salamu alaikum yan uwa.
To, wa alaikum
Amma alaikum salam masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu.
To madalla.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sunana Halima Ben Umar, barka mu da sake saduwa.
To sannunku. To kafin a mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, za mu yi duba a jarida.
Haka. To,
Irin like za a ce labaran da muke da shi kenan ko? Wanda kin san daily akwai update da ake na labarai.
eh haka.
Ce yau gashi nan kaza ya faru, abin ban mamaki da sauransu.
Mhm.
To yau a cikin jaridar namu, kafin mu shiga cikin shirin, akwai labarin da muke ɗauke da shi. Wata mata a makon da ya gabata ta jefa 'ya'yanta biyu cikin rijiya a yankin Ibeji da ke, wallahi, da ke Osogbo, babban birnin jihar Osun.
Mhm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa.
Wato ina gani abu ne dama mai masifar fa wahala a ce kina zaune ƙasar waje a jefo ki ƙasar da kike.
Kana wani ƙasa gaskiya.
Kin san dai yanayin Najeriya namu yanda take ciki, musamman ma dai yanzu.
Wallahi.
A da ma dai ya ƙare, balle yanzu tsadar
Inna lillahi.
Balle yanzu.
rayuwa, komai ya
To Allah na tuba, rayuwar Najeriya yanzu ma ai kowa ƙarfin hali yake da shi kanshi bai faɗa rijiyan ba.
Wallahi ƙarfin hali ne. Mm.
gaskiya.
Saboda wahala abin da zaka ci ma ya gagare ka, duk da dai
Amma gaskiya.
Sosai.
wannan ba hujja ba ne mutum ko ya kashe kanshi, dan akwai masu ma yunƙurin kashe kansu, su ma ana kama su, ko mutum ya kashe kanshi ko kuma ya kashe responsibility, wato ɗawainiyan da ke gaban shi, 'ya'ya kenan.
Gaskiya.
Mm, mm.
Gaskiya ba hujja ba ne, sai dai yanayin rayuwar ne sai a hankali.
Mm,
Gaskiya sai a
Dole ne.
amma kamar yadda kika ce ne, ba hujja ba ne gaskiya.
Ba hujja ba ne.
gaskiya.
Kin ga kuma su kansu wanda suka yi mata suka sa ta ta daɗin bai kamata in dai can she is comfortable tana yin wani abin da sun batta. To Allah dai ya gyara, Allah ya
Amin,
Amin ya rabbil alamin.
shirya. Mm.
amin, amin ya Allah. Kamar yadda muka saba, kin ga muna duba akan mata, akan sana'o'i, akan siyasa.
Mm. Mhm.
To yau za mu yi duba ne akan ƙalubalen da mata ke fuskanta a abun gaba ɗaya a fuskokin fina-finai.
Mhm. Mm, ai kuwa dai kam.
Kin san shi ma abu ne da matan har mazan, musamman ma dai matan, sun
Wai mata.
Musamman mata.
fi fuskantar ƙalubale da dama kala-kala. To akan haka ne ma za mu karɓi baƙuncin Saratu Gidado, wanda aka fi sani da Daso ko?
Ah, da su ikon Allah.
Nasa ikon Allah. Eh, nasa ikon Allah.
To za mu karɓi baƙuncinta, za ta kasance tare da mu a cikin wannan shirin.
A to masha Allah, a to masha Allah.
Alhamdulillah.
To ƴan uwana, sai ku buɗe mana teburin. In dai aka ce ƙalubalen da mata ke fuskanta a fina-finai. Fina-finai dai ya shafi ko ina kenan fa.
Mhm, mm.
In aka yi maganar fina-finai, abu ne da har kullum yana iya zama mana gashi mutum yana son ya shiga harkar fim ɗin, sai ya zame masa kaman yana tunanin da an ɗora mai kyamara za a fara cewa to.
To ai ni kin ga ko ni na ma yo tunaninsa kafin ma fara ɗora kamarar. Me yasa ma suke fina-finan?
Sosai.
Gaskiya ne.
Wato a kullum ni nakan ci karo da yawa da jama'a saboda ni harkar fim musamman na mata har na mazan ma ni sana'a na ɗauke ta.
Gaskiya.
Ba wai abun baragada, sana'a ce.
Sana'a ne ai.
Duk abin da zaka fita ka sha wahala a yi a ce to ga mu namun nan ma ka yi a ce a dakata, a yi a dakata, sai ki ga ɗan sin ɗaya sai a ɓata wani lokaci.
Sana'a ne.
To wahalar da ake sha, kin gane, ko nawa aka baka ma ba a biya ka ba.
Haka.
Saboda haka ni na ɗauke shi sana'a, kuma na ɗauki fina-finai hanya ce na faɗakarwa wanda za a faɗakar da mutane.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In wani abu ne ke faru za ki ga an faɗakar da mutane, wato kamar dai ana nusar da mutane matsalolin da ike faruwa a yanayi. Misali yanzu za ki ga sun yi fina-finai ko akan auren dole ko akan zamantakewar aure da sauransu, za ki ga duk an yi.
Gaskiya ne.
Haka.
Kuma za ki ga cewan fim suna miƙa wani saƙo wanda a haka a rayuwa haka in ba ka shiga ciki ba za ka gani ba. Akwai wani fina-finan da ni na kaina in na gansu wallahi sukan tuna mun watakil abin ya faru da daɗewa. Wasu ma ba su san cewa abu dan akwai wani fim ba zan faɗi sunan shi ba da muke gani da yara, sai suka ce a wannan fiction ne wallahi ai baya. Na ce wallahi ina faruwa. Allah ƙirƙirarren
Fiction wato ƙirƙirarren labari kenan.
Ƙirƙira ne.
labari. Na ce eh to akwai ƙirƙirarren labarin, amma wani zaki ga sun yi shi ne akan a true story, amma sai a cancanja mishi ma'ana.
Haka. Haka.
Wani kuma za ki ga kamar yanzu su fim ɗin su Kwana 90, ai kin ga abin da yake faruwa ne aka yi fim akai.
Sosai.
Wallahi.
Saboda haka wato ina ganta masana'anta ce wacce take wayarwa da mutane kai, take firgar da mutane, take fargar da mu kan abin da yake faruwa. In kika duba fina-finai za ki ga wasu suna akan masu satar yara, masu fyaɗe, sai ki ga abin da yake faruwa ne ake.
Gaskiya ne.
To kin ga ku dole su samu ƙalubale, tunda har yanzu waɗansu ba su yarda, musamman na matan, wasu ba su yarda ba, dan me ma mace za ta fito ta fim, dan me mace za ta fito ta rawa, dan me mace za ta yi kaza.
Mm.
So za ki ga ana yin irin wannan harshashe da shiga da ake yi da sauransu.
Mm.
So dole ne su samu ƙalubale gaskiya, banda nojan aiki da za su samu, wanda kamar mu da muka yi aikin jarida, kin san cewa in kika yi aiki sai kin yi kamar sau uku sannan zaki daidai da namiji, shi ɗaya zai yi.
Mm.
So mu kullum dama mata cikin wahala muke.
Wayyo. Mm.
Saboda haka gwagwarmayar ta mata tana da yawa a duka inda muka samu kanmu a ciki.
Gaskiya ne.
Shi abin nan movie industry in ma gaba ɗaya duk duniya, ai shine ake ce mishi fastest growing industry in the world.
Mm.
Of course, sosai kuwa, sosai
A gaba ɗaya ma duniya babu wani industry ɗin da yake kawo kuɗi a kowane ƙasa kamar shi na movie, wato na
sosai.
Okay.
entertainment, na nishaɗantarwa kenan.
Mm.
Shi yasa zaki ga koma masu siyasa ne ko masu koma menene suna amfani da shi wannan film industry ɗin da ko yawa domin tallata abinsu da su nasu manufan da sauran abubuwa.
Mm. Mm. Kafarsu domin tallata abubuwansu kenan. Mm. Mm.
To amma tun da kin ga muna duba ne akan ƙalubale
Ƙalubale.
Ƙalubalen mata.
Mm.
kuma musamman ma mu namu a nan haka na arewa, ya kamata mu sa eyes ɗinmu, mu saka idanuwanmu akan cewa kin san babu fa abin da zai yiwu ba tare da mace ba.
Mm.
Yau idan aka ce duk matan film industry ma na nan arewa su fita, wa zai kalla?
Mm.
Ba wanda zai kalli fim gaba ɗaya duk maza.
Wallahi ba za a kalla ba. Ai gaskiya wannan gaskiya.
So kin ga wa'annan matan ma da ake sa su a gaba a dinga takura musu, ana musu abin da ba sa so, su ne ma fa ginshiƙin wannan film industry.
Wallahi su ne.
Inda yanzu mata za su yi wa film industry in tawaye, sai a shekara ma ba a yi fim ba.
Ce ba sa yi.
A kwana ɗaya sun su haɗe kansu su ce to su sun gaji.
To kin gani, sai a shekara ba a yi fim ba. Kawai matsalan shine kin san yanda mutane suke kallon mace a koyaushe, ana mata kallon appeal, kamar irin kallon cewa irin, ni ban san abin da Hausa ba dai, Hajiya ko zaki abin nan ina.
Mm. Bata kai ba? Bata kai ba kenan ko? Mm.
Mace kamar wata instrument ce wanda za ta yi maka abin yawa.
A yi amfani da ita a yar.
To sai ki ga ga talent ɗin, ga baiwan Allah ya baki, to amma kafin a baki wannan kofan da zaki harnessing, zaki buɗe wannan abin da Allah ya baki, sai ki ga ana kaka miki wasu irin zantuka iri-iri. To wannan ma shine ma makasudin kalubalen da suke fama, domin ba ma wai nan arewa kaɗai ba, duk duniya, ko a ƙasan Turawa, Hollywood da kowa yake ji da shi, ai kwanaki su ma sai da suka yi tawaye saboda mata sun fito sun faɗa cewa su ma ana musu irin wannan abin.
Okay. Mm. Mm.
Ga bai wannan, ga talent ɗin Allah ya baki, amma role ba za a baki ba, sai dole sai an neme ki, ko kuma irin ko an buƙaci a yi amfani da ke ko wani abu makamancin haka.
Mm. Ko kin san wani? Mm.
To kin ga ya kamata a ce matan masu ma kansu su yi ƙoƙarin tashi tsaye, su yadda da kansu, su nuna cewa wannan industry in ma fa mu ne.
Mm.
Dan yanzu idan dai aka kwashe duk matan industry, ko kuma in ma suka yi tawayen wata ɗaya, wala ba wanda ma zai fim.
Babu kan gaskiya ne.
Ba ma wanda zai kalli ma fim gaba ɗaya duk maza.
Mm.
Kuma zai yi kyau su matan su haɗa kansu.
Wato Anty Halima, ni abin da na mai da hankali a kai wannan fim ɗin, an ce ita mace ta nemi sana'a.
Haka.
Ko? Sai ki ga wata kuma tana sha'awar sana'arta, neman kuɗin nata a wannan wajen. To amma sai ki ga saboda wannan criticizing da suke samu na wai an ɗaura miki kyamara, ana sa miki kyamara nan kin fara fim. Ai shikenan ta riga da ta ɓalɓance.
Eh, sai a dinga ce mata 'yar iska.
Eh, kuma aure ma sai ki ga da ƙyar zaki auru. Sai a ce ai daman ba auren su ma ba sa zaman aure. To ba kwa duba da wannan, Hafsat? Tunda an ce sana'a ce kuma.
Neman halal dai kowa ya san da wuya.
Wallahi.
Neman halal yana da wuya. Kuma bayan haka shi abin nan me ake perception kin gane, eh, na mutane.
Mm. Mm. Na mutane.
Akwai mata da yawa wa'anda shi sa ake cewa yaɗa jita-jita. Akwai mata da yawa wa'anda ainihin maganar da ake yi a kansu daban da ke, idan kin gansu ma duk sai ki ji kunya, ko kuma in kika yi wani mu'amala da su haka sai ki ji kunya.
Wallahi. Wallahi.
Mutane ne kawai sun riga sun sa a ransu cewa ita mace ba ta da daman ta zama wani abu a rayuwa, dole sai in ta yi cutting corners, wato dole irin sai in an yi, sai in an bata, sai in an yi handing in shi yawa over to her, which kuma gaskiya kin ga ba haka ba ne, domin akwai mata da suke yin fim ɗin ma wa'anda iyakan wannan shine sana'an da suka ɗauka, kuma shi in ne ta hanyar shi ƙofofi da yawa suna buɗe maka.
Mm. Mm. An ɗan tsan mata. Mm.
Don saboda mace yanzu tana fim shekara ɗaya, shekara biyu, sai aka ga ta siya mota, ai akwai wasu endorsement da zaka samu ma a sanadiyan ganin ka a fim da ake yi.
Kamar talla kenan ko?
Ya eh, kamar talla. Sai ki ga idan kin iya acting, kin iya fitar da role, Wani ma ko wani producer ko wani director ko kuma ma wani kamfani da suka ga cewa kin iya, kamar yanzu baƙuwar mu ta yau, Hajiya da asa ikon Allah, dan ni I'm a big fan of her gaskiya.
Mm. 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 Mm.
Ba yanda za a yi da kin ganta a fim kawai ke ma kin riga kin san zaki nishaɗantu.
Gaskiya. Dare.
Kin gane?
Zai daɗi, gaskiya ne,
Maganin hawan jini
Yauwa.
zai daɗi.
suka ce take yi ko?
To kin gani? To idan kika sa someone like her a talla, ke ma kin riga kin san ai za ta baki wannan abin da kike so.
Abin da Okay.
Wani ma ko dan saboda ai ya ga ita take tallan, sai ki gani zai kalla, ko kuma zai
Zai.
Wow.
ce ai yau na je na siya wannan sinadarin ɗanɗanon da Daso ne take yin tallan shi. Kin gane irin wannan abun? So ba wai lalle dan ka ga mace tana yin sana'an fim it does not mean cewa akwai wani abu mara kyau da take yi ba.
Wallahi gaskiya. Mhm.
Shi wannan sana'an ma hanya yake budewa na wasu alkhairi da za su zo mata.
Wato.
Kuma a duk sanda mace ta samu kanta, tana samun na kanta, bata dogara da wani ba, ita za ta fita ta nemo, ta kula da 'ya'yanta, ta kula da iyaye, ta kula da 'yan uwa, ta kula da maƙota ma. Wato wani abu ne wanda mu mata kullum shi muke harsashe, shi muke so mu gani.
Mm.
To amma duk da haka, duk inda ka tara nagari za ka samu ɓata gari.
Mm, to.
Saboda haka su ma a cikinsu ba a rasa ɓata garin, tunda rayuwa ce dama.
Mm, haka ne. Gaskiya ne. Mm, to.
Waɗansu kuma wani lokacin waɗansu waɗannan 'yan tsirarin watakila su suke sa ake musu jama'u.
Gaskiya.
To amma kamar mu da muke yawan haɗuwa da su ɗaya ɗaya mun riga mun san halayensu.
Gaskiya ne.
Mm.
Kuma za ki ga jita-jita ya yi yawa da yawa a kansu.
Wasu daga ciki haka ne.
Wani ma kawai kana zaune sai ka ƙirƙiro labari ka sa kawai don saboda mace ce.
To.
Tunda da wuya ki ga ana ƙirƙiro labari ana sa maza a ciki, 'yan masu fim, amma za ki ga yawanci ƙirƙirarren labari.
A'a, ina gaskiya da wuya
Kuma su kansu matan gaskiya wanda idan da sai ikon Allah ta zo za ta sake mana, su kansu ina ganin babu haɗin kai tare da su.
akan mata.
Akwai su ma da za su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to gaskiya za a tsaye ƙwarai kuwa za a samu ci gaba.
Za su samu abin da suke so. To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a inda idan muka dawo za mu karɓi baƙoncin Saratu Gidado wato Daso. Ku saurare mu, muna nan dawowa. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda idan yanzu kika kunna ko yanzu ka kunna talabijin ɗinka, kamar yadda muke tattauna akan mata ɓangaren sana'o'i, siyasa, zamantakewa da al'amura, to yau kuma mun taɓo ɓangaren mata a fannin fina-finai. Wani irin ƙalubale suke fuskanta entirely. A tare da mu mun karɓi baƙoncin Saratu Gidado wanda aka fi sani da Daso. Barkanki da zuwa Malama Daso. Mai maganin hawan jini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barka ka dai.
Amin wa alaikum salam wa
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Allah barakatuh.
rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
barakatuh. To mune miki barka da zuwa filin shirin mata a yau.
Mm.
Mata a yau gaskiya.
To barkanki da zuwa Malama Daso.
Na gode. Barka ka dai, na gode.
Wato wannan teburi na san kina bibiyar shirye-shiryenmu kamar yadda muka saba, muna taɓo mata a fannin siyasa, zamantakewa, kasuwanci da sauransu. To yau kuma teburin namu ya baje ne da ke.
Mm.
Alhamdulillah.
Bismillah ga waje, wani irin ƙalubale mata suke fuskanta a sana'o'inku? Wato fina-finai entirely, ba ma na naku kaɗai na nan ba.
Mm.
To, kamar yadda kowa ya sani ne dai, kamar rashin dai ɗan lokaci, in na ce zan yi dalla dalla wala za mu cinye lokacin.
Mm.
Gaskiya.
Mm.
Ina so jama'a su san cewa duk wani abu na duniya, ba wai fim ba, yana da ƙalubale.
Mm.
Sosai kuwa.
Kawai. Duk wani hatta wa'azi sai an ƙalubalanci malamin nan ko malaman nan.
Ƙwarai.
Haka ne.
Gaskiya
To saboda
Da
ne.
haka mu da yake mun yi shekaru irin mu a cikin harkar fim ɗin, mun san irin ƙalubale iri-iri.
gaske. Mm.
Haka ne.
Amma babban ko biyu ko uku zan faɗa ciki dan ba za su ƙirgu ba.
To haka.
Na farko za a ce matan yan fim karuwai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ana yawan wannan faɗin, ko waɗanda sun fi ƙarfin iyayensu.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Haka ake yi. To wannan shine dai babban ƙalubale da muke fuskanta.
Haka.
To amma alhamdulillah mu mun san ba karuwancin muke ba. Mu mun san sana'a muke yi.
Gaskiya ne.
Muna sana'a, muna samun abin da za mu ci da iyalinmu, mu taimaki waɗansu ma.
Gaskiya ne.
Mm.
Kuma akan ce to ai karuwancin ma wasu business, ai shi ba sana'a ne. To shi kenan, mu dai ba karuwanci ba ne. Mu sana'a ce da muke a idanun jama'a.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Harkar fim, mai kamara, mai bidiyo, sama da mutum 30 suke aiki a ciki a lokaci ɗaya. Muna kiransu crew members
Mm.
Haka.
wanda ba a ganin su.
Mm.
Haka ne.
Yanzu mutum zai fito a mijina, sai ga mu a ɗaki a kan gado yana zaune, ko ni ina zaune yana gefe.
Mm.
So shi ɗan kallo wannan mutum biyun kawai yake gani.
Eh, haka.
A keɓewa suke su bi jallin jal, a kai a mana haramun ne. Haramun ne a tsannu su kaɗai a ɗaki su zauna a ɗaki su biyu.
Wato akwai wasu bayan ku.
A sosai.
Dole da mai ɗaukar hoto, mai yin bidiyo, da sound man ko mic ga mai bin mic,
Wow, wow.
Mai sauti ba?
mai sauti, da mai kwalliya, da mai ana ce mishi Tupac da to akwai
Mai riƙe abin magana.
Da shi kansa babban darakta.
su dai da yawa, da director da producer da lightuna da
Haka.
Duk a ɗaki.
wato duk a cakuɗe a gurin nan, a matsa a takure suke.
Dukka dai a guri.
Mu ake gani muna walwala kan gefen gadon nan.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
So yana da kyau duk kalmar da duk abin da baka sani ba ka yi tambaya kafin kai amfani da wai ka ce abin da ka gani a fim, tunda mu fim ɗin muke.
Haka ne.
Eh, kai tambaya ya ake, ya ake, sai ai ma bayani.
Gaskiya ne.
Su ƙalubalen na ta yawa.
Mm. Na san 'yan uwana mata suna da tambayoyi cike a bakinsu.
Haka ne.
Bismillah.
To.
To, ni dai zan fara da yi wa Hajiya Daso marhaban.
Na gode.
Gaskiya mutane da yawa sun daɗe da ke ana tare.
Mm.
Gaskiya.
Kusan ma kin zama kamar maganin damuwa. In mutum ranshi ya ɓaci kawai yana sa fim ɗin Daso zai sha dariya ne. To Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Gaskiya kawo. Amin.
Tambaya ta shine yawancin fina-finanku sai ki ga dai ya fi ta'allaka akan soyayya.
Mm. Mm.
Shin babu wasu abubuwa ne da suke damun al'ummarmu musamman mata wanda za a fuskanta?
Mm.
To Hajiya, akwai dalilin yin fim ɗin soyayya. Amma kamar kika ce akwai wasu muna yi, muna wasu.
Mm.
Ita soyayya ginshiƙi ce ta rayuwa. Wannan dalilin muke dubawa. Duk soyayya farko dai akwai soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi
Alaihi
Sallallahu alaihi
wasallam.
wasallam.
wasallama, gaskiya ne.
Dole sai da sansa muke yin komai.
Gaskiya ne.
Akwai soyayya iyaye, akwai soyayya miji da mata. Idan ba soyayya ba za su zauna ba.
Ƙwarai.
Gaskiya.
Sai ka ji abubuwa na ta faruwa na rashin daɗi idan za a yi auren dole. To dole a yi aure akan soyayya.
Ƙwarai da gaske.
Akwai soyayya ɗa da uwa.
Mm.
Sosai.
Akwai soyayya abokin aiki da abokin aiki. To wannan isa muke yawan fim ɗinmu akan soyayya.
Mm.
Wannan dalilan shine domin komai ba za ka yi shi ba sai kana so.
Mm.
Yanzu wannan ruwan idan ba na son sa ba zan sha ba.
Gaskiya ne.
To.
Amma ai soyayyar da kuke yi ta wadda Bature yake cewa boy meets girl ne na soyayya a haɗu a yi aure.
Mm.
Kamar irin fim ɗin Indiya.
Eh, kamar Indian film haka.
To rayuwar yanzu ginshiƙinta akan soyayya take. Ba fa yadda za ka so mutum dama ba in ba ka son sa ba za ka zauna da shi ba.
Haka ne.
Wannan shine dalilin sa muke yin films akan soyayya.
To,
Haka ne.
Eh, muna films akan
masha Allah.
To idan
abubuwa da yawa.
Wato ina son in abu nan ɗin tambayar Anty Binta. Wato ta ce an fi yin fina-finai akan soyayya. To ni kuma sai nake ga kaman maganar da muka faro daga fara akan shi fim ɗin karan kansa sana'a ce. To sai ga yawanci masu kallo sun fi sayan na soyayyar.
To zamani.
da mai waƙa.
Eh, ni kuma haka
Eh.
So gara kai wanda zai tafi a kasuwa?
nake ga kaman.
Eh.
To lalle kuwa.
Eh, to kin ga kuma shi producer da wanda ya saka kuɗin shi a ciki, shi ma zai ƙoƙari ya ga ya ƙirƙiri labarin da
Ƙwarai.
To.
zai fi tafiya a kasuwa ko?
To
To shi ne.
Gaskiya ne.
da Hajiya Daso, ikon
Mm.
Na'am, na'am.
Allah.
Eh, ikon Allah.
Kin daɗe kina yin fina-finai.
Alhamdulillah.
Shin kina da nadama? Kin taɓa yin nadaman shiga harkar fim?
A'a, ban taɓa ba, kuma in Allah da ba zan taɓa nadama ba, domin na ci albarkacin harkar fim.
Gaskiya ne.
Na ƙari, na yi farko na yi jama'a.
Mm.
Haka ne.
Alhamdulillah. Na sami jama'a, jama'a kuma rahama ne kika
Jama'a rahama ne.
Sosai, rahama ne.
faɗa.
Ƙwarai.
Yawwa, na je aikin hajji sau biyu.
Mm.
Na samu alheri sosai a harkar fim.
Gaskiya.
To kin ga babu zancen nadama a ciki.
Nadama a'a babu.
Duk wani challenges da ake mana yana shiga ta nan ne ya fita nan. Kowa ya ji da kansa.
Gaskiya kuma kana so ka ga ci gaban sai ka toshe kunnen ka fa.
Da in ma
Gaskiya ne.
Gaskiya.
baka toshe ba to me zaka yi?
Eh.
Kai dai baka mutum ka dake shi ba. Ba za ka nemi inda mutum yake baka ce wai an baka labari yana cewa kaza ko kuma ya kalle ka ya ce ma kaza ka hau zagin sa ko duka.
Gaskiya. Kuma alhamdulillah ma masoyan ai mun fi yawa ma.
Mun.
A'a, mun biya.
A
Mun fi yawa ai.
Alhamdulillah, mun gode.
gaskiya an fi yawa.
Kuma ina son gaya jama'a masu cewa
Mm.
Mm.
fim wai muna yi faɗakarwa ne ko ilimantarwa.
Mm.
A da ne muke faɗin haka. Dan in mun tsaya mun stick akan wannan faɗakarwar da ilimantarwar da tarbiyyantarwar, to baka isa kai kuskure ba, kai ba sahabi ba, kai ba ma'asumi ba.
A ai kuskure ko dole ne.
Sai a ce a a a a wai fa masu faɗakarwa ne nan.
Gaskiya.
Wai fa wai a sai
Okay.
Eh.
muke cewa mu muna fim dan business.
Ah, okay.
Kasuwanci.
Period.
Kuɗi aka fito nema
An
Wato kamar dai
kenan.
Kuɗi
fito neman kuɗi.
sana'ar dai.
muka fito nema, in ya maka ka kalla, in bai maka ba kar ka sa kuɗin ka siya.
To shi wannan kuɗin da aka fito nema
Lallai.
Mm.
samun shi ake yi ne sosai da sai ki ga macen da ta shiga fim ba zai wuce shekara ɗaya, shekara biyu ki ga ta siya mota, ta gina gida, ko kuma
Mm.
Yau to ai business muka fito yi.
a'a, bayan shi ɗin akwai wani abu kuma da
Maganar dai kenan.
A'a, fim ne, eh to wasu sun buɗe shaguna.
suke yi by the side. Mm.
Suna nan.
Okay.
Su Amala, su Maryam Yahaya, su Aisha Tsamiya, su waye. Ni na buɗe event center.
Mm.
Gaskiya ne.
Na gina, na sai fili na gina shi.
Wow.
Ana harkar biki duk da kuɗin fim.
Wow.
So da haka muna ci gaba da fim, muna ci gaba da business ɗinmu.
Masha Allah.
Wata sana'ar.
So wato shi fim ana ma samun jarin yin wani sana'a kuma.
Da za a yi wata sana'a kenan. Mm.
A'a, to in Allah ya sa abu albarka, ai kin ga
Mm.
Gaskiya, gaskiya.
sai dubu nawa kuma suna wata sana'ar bata ci gaba ba.
Haka ne.
Wato ni kuma
To ku yanzu dai ba ruwanku da maganar kishin ƙasa ko kishin mata 'yan uwanku ko kuma wani abu dai da ya shafi al'umma, kawai business.
Nasibi ne. Ba magana kishi ake ba, kishi kamar wai me?
Mm.
Patriotism.
Kaman kishin ƙasa, kaman kishin al'umma, kaman kishin 'yan uwanku mata wanda suke cikin haƙubar rayuwa, duk waɗannan
mm. Mm.
Kai.
Wato a faɗakar saboda su kenan ko?
a gefe kuke sa su. Ku dai kawai kuɗi, business.
Kishin yo ai kuɗi business ɗin da ya zo muna tallafa jama'a kuwa. Gani ina da NGO na da su entertainment, ina
Mm.
Ƙwarai.
bi ƙauyuka ina raba kayan abinci
Yawwa, yawwa, eh,
Ƙwarai ƙwarai.
kyauta halan malak, bi
eh.
Okay.
shinkafa ƙauye ƙauye cikin ruwa cikin kwale-kwale da sanyi in sai barguna in dinga raba wa almajirai akan titi.
Lallai.
Mm.
Masha Allah.
Masha Allah.
Gidana duk juma'a almajirai na bin layi ana dafa musu abinci.
Da kyau.
Ki ji tukunna.
Kullum duk juma'a, sannan da azumi kuma kullum
Masha
To
mu sai
Allah.
ashe wato dai ba business kawai a ko a ina ana nan dai.
kaza mai komai a cikin fim ɗin aka samu albarkar, hakan ake tallafawa kuma na ƙasa.
Ah, ko ina.
Kin ga ko ai muna kishin al'umma.
Gaskiya ne, gaskiya.
Masha Allah, masha Allah.
Eh, gaskiya ne.
Eh, wallahi.
Ni na san mutane za su so su san menene sirrin zaman aurenki.
Mm.
Tunda wasu su ce da auren, wasu su ce yaya dai to.
To.
Tunda yau ga mu ga ke.
Mm.
Eh, to shi yanzu dai misali mutane in sun ji da aure na babu abin da za su yi akai.
Mm.
Mm.
In sun ji kuma ba ni da aure shi ma ba abin da za su yi akai, sai dai duka fatan alheri.
Gaskiya ne.
Ƙwarai.
To duka mu wa juna fatan alkhairi a tsakaninmu.
Shi kenan.
Ina da aure, ina da 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To akwai
Masha Allah.
Allah raya.
raɗe-raɗi da ake yi
Amin amin. Na gode.
Mm.
a ce ana yawan jefe-jefe, wato asiri.
Mm.
Mutane za ki ji ana ta yaɗa, shin meye gaskiyar maganar?
Har da kisa ma.
To fa a 'yan fim ɗinmu.
Eh, da asiri da kisa da waye duk.
Lallai ba su da imani, ba su dogara da Allah ba ko su waye.
Gaskiya.
To ai shi asiri,
Yawan jita-jita yana fitowa haka.
Mm.
to haka ne, to asiri dai sai wanda ya yarda da shi.
Jita-jita, eh.
Gaskiya ne.
Mm.
Ni dai wallahi ni ban yarda ba. Kawai komai lokaci ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Kuma kaddara tana kan kowa.
Gaskiya.
Sai wanda Allah ya kare.
Gaskiya.
Mm.
To ni a haka ne yadda.
Haka ne.
Mm.
Mm.
To madalla.
Ni dai ban believe ba.
Kafin mu ɗora daga inda muke tattaunawa, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, a inda muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da muke yi. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda muke tattaunawa da Saratu Gidado wato Daso akan ƙalubalen da mata suke fuskanta a duniyar fina-finai gaba ɗaya. To barkamu da dawowa 'yan uwa.
To barkanmu dai.
Yawwa.
Barka ka dai.
To 'yan uwana suna ta tambayoyi, Malama Daso. Wato akwai wani ɗan abin da ya ja hankalin mutane a yanar gizo akan ki kwanan nan, akan maganan wai kafar yaɗa zumuntan nan wato TikTok.
Eh, ƙwarai.
Ya ɗan ja, ya ɗan yamutsa hazo wanda ake ga ƙananan 'yan mata suna ta responding ta yi rawa ta. To ko akwai ɗan ƙarin haske da zaki iya wa masoyanki da kuma masu kallon mu?
To, ni dai dama ni comedian ce, ni 'yar fim ce.
Gaskiya.
Mm.
Kuma 'yar fim ɗin ɓangaren ban dariya.
Mm.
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 Kowa da haka ya taso ya gani.
Haka ne.
Mm.
Haka ne.
To saboda haka ni mace ce mai son nishaɗi.
Mm.
Mm.
Masha Allah.
Naturally dama. Saboda haka ni ban ɗauki wasu maganganu da za a dinga a social media ba ko wani abu, dama ai ni public property ce.
Mm.
Sosai.
Masha Allah.
Abinda kowa ya ga dama zai faɗa a kaina.
Haka ne.
Mm.
Kuma duk mutumin da ya zama famous,
Mm.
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 so ya tabbatar fa
Celebrity.
Celebrity.
yawwa sele sele kenan.
Celeb.
So ya tabbatar fa zai samu challenges iri-iri.
Gaskiya ne.
Mm.
Yanzu ko ku nan ɗazu mun tattauna da ku aka ce wai me yasa ba kwa saka hijabi da kuke yin mata a yau ko?
Haka ne. Gaskiya ne.
To ba za ku taɓa burge mutane ba.
Gaskiya ne. Akwai ƙalubale gaskiya. Ƙwarai.
Haka ne.
Gaskiya.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
To an ce kun saukar da gyale, yanzu kuke ga ɗazu wuya na nunawa.
Wuya na nuna, haka ne. Haka ne.
Ku duk kun rufe, kuma da kuka ban labarin na ce ni ba zan rufe ba.
Haka ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Sarƙar gata a gani. To ni ban ɗauki wani magana ka ɗauke ta da zafi ba.
Eh.
Gaskiya ne.
Mm.
Gaskiya ne.
As far as kai baka zagi wani ba,
Mm.
Mm.
Gaskiya.
kai baka ci mutuncin wani ba,
Haka.
Gaskiya ne.
kai baka kira sunan wani ba,
Mm.
Mm.
rayuwarka kake yi.
Haka.
Mm.
Kuma shi imani a zuci fa yake.
Ƙwarai.
Mm.
In ka ce kai za ka biye wata mutane, to gaskiya fa ba abin da za ka yi. Malamai ma ba a ba su ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Magada annabawa. Malamai masu faɗin gaskiya ba a ba su ba.
Lalle dai kam.
Mm.
Sai an ce ai wa'azin wane bai da kyau, wa'azin wane, ko kuma mace ma dan me ai surar ai muryar mace ma haramun ne.
Mm. Mm.
Kai bari in baku wani labari.
Mm.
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 Tun da na taso
Haka.
nake jin ana cewa mata muryar ta ma haramun ne.
Mm.
To ya aka wayi gari kuma mace ke zuwa gidan talabijin ko a fili ko a gun taro take magana?
Haka.
Me isa yanzu ake yin haka ne? Why?
Zamani.
To mu ma zamani yan fim.
Zamani ne.
Ai shi abu Allah shi isan halin da kake ciki, kuma Allah
Gaskiya.
Ƙwarai da gaske.
shi isan hukuncin da zai maka duk abin da
Ƙwarai.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
kake, in kana mai kyau ko baka mai kyau, wannan ya rage kanka, shi zai alƙalanci a kanka ba bil adama ba.
Kuma shi zai judging ɗinka kaɗai ba mutum ba.
Shi sa abin da ke kika san ya mace kina yi, ke dai ki dinga fi sabilillah tsakaninki da Allah, wallahi ba za ka taɓa yin baya ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Shi isa
Gaskiya ne.
Gaskiya.
har yau muna nan jiya yau
Kuma ba kya tsufa
Ƙwarai.
wallahi da alheri.
wallahi.
Ni dai tambayar da nake da ita kuma, akwai
Kina ji eh.
Alhamdulillah.
wani comedian, Robin Williams, wanda ya yi wani fim na Turanci ana ce mashi Mrs. Doubtfire.
Mhm.
Wannan fim ɗin Mrs.
Ya mutu ma ai.
Doubtfire ɗin
Eh, ya mutu.
Na san shi da.
idan aka fara shi tun daga farko har a kai ƙarshe sai kin yi dariya, ba ƙaƙƙautawa.
Haka ne, haka ne.
Saboda haka sai ya zamana yawanci comedians sun zama kamar wasu masu cire damuwa a rayukan
Lalle ka.
Gaskiya.
mutane.
Mhm.
To kuma sai daga baya bayan ya rasu sai masu bincike a jami'o'i sai suka shiga binciken wai me yasa ne, dan shi an ce shi ya kashe kansa.
Ya mutu. Eh, shi ya kashe kanshi.
Kin ga yayi ciwon damuwa har ta kai ga ya kashe kansa ba a ma lura ba.
Ba a sani ba.
To sai aka binkito cewa yawanci masu barkwanci da ban dariya ɗin nan su kuma ciwon da yake cikin zuciyarsu ba zai misaltu ba, amma kuma sai su riƙa yaye wa wasu damuwa.
Wayyo Allah na.
Shin Hajiya Daso, akwai wani wannan makamancin wannan matsalar ta Mrs. Doubtfire, kamar akwai wani abu da ke ƙoƙarin ɓoyewa a cikin zuciyarki shine kike sa mutane su yi dariya, ko ke ya kike cire taki damuwar?
Ni ai gaskiya alhamdulillah, ni ko dan ni musulma ce to ni ko?
Eh to.
Eh to ni dai wallahi babu.
Musulunci.
Tawakkali.
Kullum na ɗauki kowa, eh ina da tawakkali, na ɗauki kowa ni kawai duk ɗan uwa ne. Duk ɗaya ne, kuma na yi imani duk mulkinka,
Alhamdulillah.
Haka ne.
duk kuɗinka, duk wa'azinka, wallahi sai ka samu maƙiyi.
Haka ne.
Sosai, sosai.
To shi yasa dan me to zaka damu?
Babu dalili.
Gaskiya.
Kuma maƙiyin nan bai isa yi maka komai ba sai abin da Allah ya yi.
Kuma masoyan sun fi yawa.
Shi yasa aka ce, shi yasa aka ce wai ka ɗauki abin da mutum yake faɗa ba wai ka yi abin da yake
Wallahi masoyan sun fi yawa.
Abin da ya ce ba.
yi.
Ba wai ka yi
Eh.
To ni tambaya ta wanda tun da muka taso kin fi role biyu na ga kin fi yawa a ciki.
ba ƙwarai.
Da uwar miji ko surika ko wane ne mafaɗaciya ko matar uba.
Ko matar uba.
Wannan faɗan wani lokacin kuma kikan fito a na ban dariya, amma waɗancan dai kusan ce su suka yi miki, suka sa ki kika samu suna ma.
Eh gaskiya muna kiransu negative role.
Na negative role. To shin ya kika yi kika tsinkayi kanki a cikin wannan negative roles ɗin? Ke ce ko masu bayarwan ne suka ga kin dace ki? To wai yaya magana masu kallo za su so su sani.
To lallai kuwa. Haka ne. Eh to gaskiya lokacin na shigo harkar fim akwai, Allah ya ji ƙan rai, daraktan Sarauniya Films Production da ke Gwammaja, ana ce mishi a Malam Aminu Muhammad Sabo. Ina tsokanarsa tsigi tsila da yake bai da ƙiba.
Eh, Allah sarki.
To shi ne ya fara ɗora ni a role ɗin rashin M.
Eh, ƙwarai.
Dan kan ƙarasa.
Gayya.
To wannan tun da ya ɗora ni shi kenan sai kowa duk wani darakta su HRB su Ibrahimawa ga su nan dai
Eh.
Su Sarauniya Films.
duka kamfanoni, su Sarauniya su suka fara dama. Saboda haka su suka fara sai kowa ke ta kira na a wannan, sai kuma sai ya zame min jini da jiki.
Haka.
Eh.
Amma sanin wai ni na dace ko wannan directors ɗin kun zo hira da su. In
Haka.
Eh.
akwai director mace to tunda hirar naku na mata ne.
Eh.
Ita sai a tambaya ya aka ake ba da su wannan role. Ni wallahi ban san dalili ba.
To amma akwai darakta macen?
To Allahu alamu sai
Akwai directors.
Wai
ana lale a hankali za ku
Amma dai a Kannywood,
a ai ko akwai zaki sani.
bincika ku ji.
A Kannywood
Eh mana ba za a
A akwai,
ba akwai.
rasa ba.
amma dai yawanci za ki ga ba su yi fina-finai da yawa ba gaskiya.
Ba za a rasa ba. Mazan dai sun fi yawa.
Eh.
To wannan shine dalili.
ni zan ɗan mayar da mu baya wurin raɗe-raɗin da ake wa matan Hausa fim ɗin. Duk da ansan da kika ba mu, to amma ni ina ganin kin san ana cewa behind every rumor there's an atom of truth.
Akwai element of truth ba?
Kin gane? So shin akwai wani ko hukunci ko kamar a ce ko wani query haka da kuke wa, tunda mutum yana sana'a zai za a kuma, amma ai ba ku da control over rayuwan shi. Kin gane? To kuma wannan personal life ɗin nashi da abin da yayi zai affecting wannan industry ɗin, saboda mutane su ba wai kallon wai kawai ai shi wannan personal, a'a, su suna kallo wannan ai yar film ce.
Gaskiya.
Industry gaskiya ne.
Yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa har ake yin wannan mummunan kuɗin goron.
Fassara.
Fahimta.
Eh.
To shin akwai ko wani hukunci haka ko kuma wani query, wasu kamar a ce punishment ko wani abu dai haka da kuke tanada na waɗanda suke ƙoƙari ko kuma suke ma ɓata wa mata industry in suna?
Hukunci.
To ai kin ga mu punishment ɗinmu idan a gurin fim kika yi laifi.
Okay.
Eh, dole. Kin zo aiki kika yi laifi gun aiki.
Yes, tunda an zo.
Yanzu misali sai kika je gidanki sai kika yi laifi. Ina ruwan nan Arewa 24 su hukunta ki?
Babu.
Okay.
A to ai dama ai a ma'aikata in kai laifi a nan za a hukunta ka.
Rayuwarka. In ka fita ma'aikata kuma rayuwarka kake.
Eh, ka je kai laifi can kuma sai a je da 'yan sanda misali can kuma kenan. In kai abinka ba Arewa 24 kuka yi ba.
Mm.
Ku ne ma'aikatan Arewa 24 misali nake ba da.
Haka ne. Eh, mun gane.
Eh.
A nan kuka taka doka, kika zuwa aiki da wuri, kika zo da wani da wani nan kuka yi faɗa abokin aikin ki, misali fa nake yi. Duk sai ma'aikata ba ɗan sanda ya ɗauki mataki ba.
Na gane.
Eh, gaskiya.
Amma wancan laifi in kai a waje da kai sai mutumin ya kai ka hukumar 'yan sanda.
Gaskiya.
Eh, sai kuma a je can ku yi, ku ba a nan gun aiki kika yi ba.
Mm.
Haka ne.
To wannan shine.
To wato ni abin da nake son yawanci masu kallon mu, wato a yanayin ɓangaren da muke nan haka a arewa kenan ko, yawanci fina-finan za ki ga an fi samun ƙorafi akan wai suna buɗe jiki, ki ga mace ta kwanta irin an daɓa mata wuƙa, ko a ce mace ta haihu an ɗaga ta an kai ta asibiti, wai wannan buɗe jikin suke magana akai, me yasa ake buɗe jiki? To ko akwai wani jan hankalin da zaki iya wa masu kallo?
To ko in ƙara akan naki, akwai shiga da suke yi.
To. Yawwa, eh.
Za ki ga ana fim sai ki gansu sun sa matsatsin kaya kuma an yi ƙarin gashi har baya, wanda duka ba al'adunmu ba ne, ba a tarbiyyar musulunci ba ce, ba kuma al'ada ba ce. Kuma dai duk addini dai akwai irin shigar da akwai addinai da ba za su ɗauka ba. To kullum sai muke tunanin cewan su suke yi ko kusa aka yi. Dan akwai wani kundin Kannywood da na taɓa gani an yi hira da wani darakta, ba zan faɗi sunan shi ba amma an tashi zan yi. Aka ce mishi to me isa mata fim ba kwa rufe mayafi, sai ki ga ƙirji in an yi haka. Akwai fina-finan da yawa da na gani sai dai a sa irin wannan abin burbur a toshe gurin.
A blurring ɗin shi.
Eh, sai ya ce wai ai mace in tana cikin gidanta ai ba mayafi take sa ba. To a nan na gani a kundin Kannywood sai yake tambaya yake cewa to ai ba gida ba ne, ba gaske ba ne, fim kuke yi, me isa? Sai ya ce wai a'a. So na ɗora akan tambayar Aisha ne.
To Malama Daso, kafin ki amsa tambayar nan da muka kwararo miki, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za ta amsa tambayar da aka mata. Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Saboda lokaci, baƙuwar mu Malama Daso, akwai tambayan da muka ɗan yi collaborating ko ni da Aunty Halima, ko za ki amsa mana in brief saboda lokaci.
Eh, a gurguje.
Haka ne tam.
Eh.
Wato mu a harkar fim a dai yanzu dai da wuya ka ga fim, ban ƙi a da na can farko farko ba.
Mm.
To da yake kai na wayewa, da wuya ka ga namiji ya riƙe mace.
Mm. Mm.
Ba zai yiwu ba.
Mm.
Yana da wahala.
Mm.
Ba ma yi saboda al'adar mu ta arewa da kuma addininmu na musulunci.
Mm.
Gaskiya ba ma yi wannan, sai 'yan kudu suke abin su kuma al'adar su ce ba za ka hana su ba. Eh, wannan shi ne.
To, akwai mutane matasa da suke tasowa yanzu. Za ki ga yawanci mace ta tasa amma tana son shiga fim. Akwai wani hanyar da ake bi ne ko fom da ake cike lasisi? Za ki ga yawanci sun fito ki ga an ce sun tafi yawon duniya, ba su karɓi izinin iyayensu ba. Za ki ga wata an ce ta shiga ta dalilin wane ne, wata ta shiga ta dalilin wane. Ko akwai ƙarin hasken da za ki yi wa matasa idan mutum yana so ya shiga fim ɗin?
Eh to gaskiya muna da ƙungiya tamu ta 'yan wasan Hausa wadda ake cewa Guild of Artists. Muna nan a Zoo Road office ɗinmu, duk wanda ka tambaya da yake tsohon office ne ya daɗe, da ka faɗi ofishin 'yan wasan Hausa a maka akwai form da ake cikewa da passports da inda wakilinka ko babanka ko wani naka zai saka hannu.
Mm. Mm.
Kuma dole sai ka zo da wani garanta naka wanda an tabbata eh shaƙiƙinka ne, muharraminka ne da zai tsaya maka a kai.
Mm. Mm.
Kyau, da kyau, da
Gaskiya muna da wannan dokar.
Madalla.
kyau,
Mm.
Wallahi daga namiji kuma har mace.
da kyau.
Masha Allah.
Kowa sai ya cike form da hotonsa har da maza.
Au har da maza ma. Da kyau, da kyau.
Ai ba ma iban mutane yanzu da ka kawai a ce a saka.
Gaskiya, gaskiya.
Sai ka zama cikakken ɗan ƙungiya.
Sai da izini kenan.
Masha Allah. To.
To ni tambaya na a nan, shin wani shawara zaki ba wa, tunda yanzu mu muna magana ne akan mata, wani shawara zaki ba wa matan film industry yanda za su iya zama kamar yanda Hajiya ta ce tsintsiya maɗaurinki ɗaya, a rage samun wannan rabe-raben kai da yawan faɗace-faɗace haka tsakaninsu da muke gani?
Mm. Mm. Mm.
To shawara ita ce dai dama zo mu zauna zo mu saɓa, kowa ya san wannan.
Mhm, mhm.
Kuma ko a gidan familin ka kake.
Mm.
Eh ai rai dangin goro ne.
Mm.
Gaskiya ne.
Harshe da haƙori ma ana saɓa, amma dai ba ina encouraging haka ba ne, a'a.
Mm. Mm.
Haɗin kai a ko ina yana da daɗi.
Domin dole sai an haɗe kai sannan za a samu ci gaba a rayuwa.
Gaskiya ne.
Baya da za ka yi abu kai kaɗai. So da haka sana'a ce Allah ya haɗa mu, ma'aikata ce, masana'anta ce, babbar masana'anta. Duk duniya babu inda ba a harkar fim. Kowace ƙasa a duk duniya. Saboda haka har Allah ya kawo mu ma nan wajen mu don mu samu ci gaba.
Masha Allah.
Ai haɗin kai shine daidai.
Mm.
Wane ne maka laifi, a yi haƙuri. Wane ne ai ya aka yi baje ta an baje, ko kuma a'a in abu ya fi ƙarfin ka, kai wa shugaban ƙungiyar mu ta masana'antar fim.
Mm.
In aka kai masa aka yi zai kes.
Okay.
Mun sha yin sulhu sosai.
Mm.
Mun sha sulhu da manyan 'yan wasan da ƙananan, duk abu ya faru muna sulhu.
Mm.
Ba wanda iji, ba wanda i gani, babu police station, babu 'yan ƙungiyar unguwa ko waye vigilant, babu ɗaya. A mu ya mu za a sulhu a baje ta a nan shikenan, a koma kuma a zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya.
Da kyau.
Masha Mm.
Wannan ita ce shawara.
Mm.
Kada wani ɗan uwanka, ɗan abokin aikin ka, ɗan fim, ku samu matsala da shi ka ce kai bar ka tafi gun police. Ba haka ake rayuwa ba.
Eh.
Mm.
Ai dole a ɓata dama wata ran.
Mm.
Gaskiya.
To amma ka kai wa shugabanku a yi muku sulhu a ciki.
Mm.
To Hajiya Daso, yanzu dai gashi masu kallon mu duk hankalinsu yana kanki.
Mm. Mm.
Kuma na san ke akwai wasu abubuwa waɗanda wani lokacin kakan ce ka ina ma duk ana ji na wallahi da na faɗi kaza.
Mm.
To yanzu gashi ana jin naki, akwai wani abu na musamman
Haka ne.
Mm.
wanda kike so wato masu ƙaunarki da masu suka ki ɗin su sani akan rayuwar fim da kuma ko wani abu akan kanki da kike so ki wa jama'a bayani.
Ya isar ko? Mm.
An baki filin yanzu.
Filin faɗi ra'ayinki ba?
Mm.
To ni dai wallahi ina so jama'a su san cewar ni mace ce mai barkwanci.
Wayyo.
Mm.
Eh, ga shekarun sun hau amma ni free woman ce ni.
Mm.
Baturiya kuma.
Eh.
Masha Allah.
Eh, ni haka nake. Yadda nake a fim ɗin nan, to wallahi a fili ma wallahi haka nake da gidana da ko ina ni kawai
Wow.
Simple.
Easy,
I don't care. I don't care too.
Wato baturiya ce
Simple rayuwa dai.
easy go.
in black skin ko?
Simple rayuwa.
Eh, in black skin and
Eh, come easy, go easy.
so da Allah mutane duk abin da za su ga na yi su ɗauke shi matsayin wasa rayuwa,
Mm.
Mm.
domin wata ran duk sai labari.
Sai labari.
Haka ne.
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan shine ina ƙaunar
Gaskiya ne.
Mm.
masoyana kuma duk inda suke.
To
To masha.
Masha Allah.
Hajiya Daso, ikon Allah.
Na'am.
Mm.
Ina so a madadin 'yan uwana mai miki godiya ƙwarai da kika samu
Mm.
Mm.
dama kika shigo zauren
Mm.
Mm.
mata a yau.
Mm.
Kuma wannan tattaunawa ba ƙaramin taimakawa ta yi ba wanda za a daɗa wayewa da jama'a kai su san wace ce Daso. Na san kin yi hira kala kala, to amma wannan shirin kin san na musamman ne,
Haka ne.
A mata a yau ai ina kallon sa koyaushe ina ganin shi.
special shiri ne wannan na mata a yau. Eh, to mune miki godiya ƙwarai da gaske,
Mm.
Yauwa madalla.
mun gode ƙwarai, Allah isaka kuma Ubangiji Allah i jagora, Allah i ba da sa'a akan abin da
Amin. Amin.
Amin ya rabbil
ake yi.
Amin.
alamin. Amin, amin.
Masha Allah.
Yauwa, sai ɗan kira da nake so in yi ga jama'ar gari kuma.
Mm.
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 Eh, da Allah duk waɗanda za su shigo fim
Mm.
Mm.
sababbi kenan, dan na ciki na ciki.
Mm.
Mm.
Da Allah su daure su fara tabbatar da sun gama karatu na zamani da
Mm.
Gaskiya ne.
Okay.
na addini.
Secondary ko kuma university?
Duka wanda Allah ya nufi shi, ko secondary ko university ko PhD ko waye ko masters duka.
Mm.
Mm.
Idan Allah ya ba da iko a ilimi kafin a shigo.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda zamani na ci gaba na canzawa. Wata ran harkar fim ɗin da kwamfuta za a yi ta.
Ƙwarai da gaske.
Ku kan kuma ai sai da ilimin kuka shiga
Ƙwarai da gaske.
Ai tsofaffin masu ilimi ne nan a zaune ni ka.
kuka fara. Iyi, iyi, iyi.
Gaskiya.
Alhamdulillah. To saboda wata rana in an zo sai ka dinga cewa dan Allah taimaka min me aka rubuta a nan.
Wallahi.
Mm.
Mm.
Dan Allah taimaka min me aka yi a nan, duba min nan.
Gaskiya, eh.
Kullum kai baka da sirrin kanka.
Haka ne.
Amma in kika shigo da iliminki,
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Mm.
komai a waya zaki yi shi. Abubuwa na canja, technology yanzu komai zai koma internet.
Wow.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Insha Allahu.
Insha Allah.
To baki iya operating ɗin wayarki sosai, baki iya operating ɗin computer ki ba ko laptop ɗinki ga sunan dai.
Eh.
A'a, ko desktop ɗinki a ce kuma sai dai ki dinga kiran wani yana miki tafinta.
Gaskiya. Komai
Ba sirri dai
An
sai an gani.
gaskiya.
turo, to baki da sirri a rayuwarki.
Mm.
Shi yasa ake hacking ɗin account ɗin mutane, shi yasa ake
Gaskiya.
Haka ne.
waye.
Mm.
Ai ma hacking ɗin abun bankin ki na account duka dai da rayuwarki har rayuwarka ma
Haka ne.
Mm.
kanka. Sai a nemi ma a yi maka abin da baka, amma muddin kana da ilimi na
Mm. Gaskiya.
Mm.
zamani,
Ilimi kan.
Mm.
so kowane aiki, ko aikin soja ko aikin police, za ki fita officer ne.
Mm. Mm.
Mm.
Ko aikin siyasa ne, za ki zo za ki fito ki speech a gaban jama'a da turanci.
Mm. Ƙwarai.
Sosai.
So gaskiya ilimi na da muhimmanci. A daina gaggawar shigowa fim, a nemi ilimin zamani da na addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To babu abin da za mu ce miki ranki ya daɗe Hajiya Daso.
Mm.
Ikon Allah.
Muna miƙa babban godiyarmu da kika samu kika halarci wannan babban teburin shirin namu na mata a yau. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Mm.
Madalla.
Allah ya maida ki lafiya.
Ni ma na gode.
Mm.
Mm.
Allahumma amin. Na.
Masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci.
Mun gode da muke karɓi baƙuncin zuwan mu Hajiya Daso, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. 'Yan uwana, sai a yi wa Hajiya Daso
Amin, amin.
To,
godiya.
To, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya.
to mun gode ƙwarai, Allah ya kai ki gida lafiya, Allah ya yi jagora.
Allah ya maida ki lafiya.
To masu kallon mu, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu sha ruwa, kamar yadda kuka sani mun tattauna sosai, muna nan dawowa.
Amin, amin.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A inda muka yi wa baƙuwar mu godiya a samun damanta da ta samu dama shigowa wannan babban teburin namu na mata a yau. To 'yan uwana, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci.
To barkanmu dai.
Barka ka dai.
To wato abin da ya bani mamaki, kun ji irin maganganun da ta faɗa na wato duk ma perception ɗin da ake musu na cewa kaza kaza duk ba haka ba ne ba.
Mm. Haka. Mhm.
Kuma ta ma ba da shawarwari akan cewa idan mutum yana son shiga fim, yarinya kina son shiga fim, wato ashe ma sai kin kawo wani shaƙiƙin ki.
Mm, mm.
An ma san da gidanku da sauransu kafin ma a ɗauke ki. Kuma kin ji ma abin da ya ban mamaki, wai tsohon ofis ne ma. To ya ake kuma sai ki ji ana cewa mace ta shiga fim ta dalilin wani, iyayenta ban sani ba, ta gudu ta yi wa abin duka dai ba daɗi.
Ya daɗe.
To.
To ai kamar maganar da ta faɗa ne.
Mm.
Duk abin da za ka yi a rayuwarka in za ka yi kai don Allah, don jita-jita da surutun mutane ba ƙaramin tasiri yake yi ba.
Mm.
Haka ne.
Mm.
Kin ga in ba don ta zo ɗin ba, sai kuma mu da muke ɗan mu'amala da 'yan fim da muka san cewa akwai ka'idar ɗaukan yara su 'yan mata ko su, to ni yau ne ma na ji na samari, amma dai na san a da na san na 'yan mata sai yarinya ta gaya ubanta ko mahaifiyarta in ba ta da, in mahaifinta ya rasu ko wani shaƙiƙinta dai kamar yadda ta ce, sai an zo.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Ni na san wannan da daɗewa haka suke yi. To amma kin ga in ba fitowa irin shiri irin waɗannan na mata a yau ba, in ba an yi irin waɗannan tambayoyin ba, an ji daga bakin su ba
Mm.
Ƙwarai.
a sani. Kuma gaskiya duk da suna ƙoƙari don suna da ƙungiya gaskiya, kuma ƙungiyar tana da ƙarfi, amma mutane duk ba su sani ba.
Mm.
Kuma duk abin da za ka yi kai, wallahi in kika dakata mutane ne, ba abin da za ka yi achieving a rayuwarka.
Mm. Wato sana'a ce dai kamar yadda ta faɗa.
Sana'a ce, sana'a ce.
Ka je ka nemi kuɗinka, ka yi aikinka, ka tafi gidanku.
Yi.
Kuma ga wahala, ki je yadda ta ce a yi wannan a sake, a yi a sake, ga a shaƙe a ɗaki ɗaya, wannan iya nan, darakta yana nan, cameraman yana nan, mai kwalliya yana nan, wane ne duk kowa iya matsa a gurin nan, amma ki ga ikon
Mm. Sosai. Yi. Yi.
Eh.
ai wani kuma baka ne sai a ki ga kamar ku sun ware akan gado su kaɗai.
To wanda ma abin mutane ma da suke cewa sun ware akan gado, to waye ke nuna su?
Ƙwarai.
Shi ne ai dole akwai mai ɗaukan hoto.
Eh mana, kai da kace sun ware sun keɓe su kaɗai akan gado, to ta ya aka yi kai kake kallon su su kaɗai?
Su kaɗai suka nuno kansu kenan.
In kuna kan gado, ta ya kuma kuke ɗaukan kanku har a nuna su?
Har a gan ku ƙwarai ƙwarai da
An nuna.
Wato kun san abin da na lura uwana?
gaske.
Mm.
Wato duk abin da dai ita mace za ta yi gaskiya, kamar yadda muka buɗe shirin ne, dole fa akwai ƙalubale da zaki fuskanta. Sai kin yi haƙuri, kuma mutane na kusa da ke, musamman 'yan uwanki da abokanki da ƙawayenki, a riƙa baki kuma ƙarfin gwiwa ana abin ki, saboda abin da society za ta ta mocking ɗinki a kai, tana
Ko a ina.
Eh.
ta abin nan ɗinki.
Mhm.
Wato dole fa sai kin yi haƙuri duk yanda kika yi.
Sai an yi haƙuri.
Ba kin ga yanzu magana ta faɗa ce wata ma fa bata san halinka ba, you are very simple, sai ta yi harka da kai za ta ga wance ashe haka take da kirki da sauƙin kai, amma dinga wannan girman kai da ƙaninta za ta yi girman kai da ƙaninta
Mhm. Mm. Sosai. Wallahi.
Ai in
ba ta da tarbiyya.
Akwai masu girman kan amma ba a tare an zama ɗaya ba.
kika lura za ku ga cewa kusan duk tsangwamar da ake wa mata a kowane ɓangare na rayuwa
Gaskiya ne, haka ne. Eh.
Mm.
shine kusan ya shiga harkar fim ɗin shi ma.
Ko ina ƙwarai.
Idan kika dubi maza da suke fim, ai da wuya ki ga an tsangwame su
Mm.
Haka ne.
yadda ake tsangwaman mata.
Mm. Gaskiya.
An san cewa a kullum mace dole ya zamana ta kasance kamilalla, mai yin shiga ta mutunci da sauransu.
Mhm.
To amma yawanci sai ki ga cewa wannan tsangwamar da ake musu shi yasa su kuma suke daɗa fanɗarewa.
Mm.
Alal misali, in kika ɗauki akwai wasu mata 'yan fina-finai waɗanda sun yi wasu laifuffuka, sai ki ga wannan dai mazan da suke fim tare da su,
Mm. Mm.
Mm.
su suke zaunawa wai a yanke hukunci, a hukunta su. Duk waɗannan abubuwan ko suna bijirewa ne saboda tsangwama,
Mm. Wato a jaki a jiki.
Mhm.
takura musu da ake yi.
Wayyo.
Kin san duk wato al'adar da take takura wa mutane, su kuma sun fi faɗarewa.
Mm.
Abin da suke buƙata shine a riƙa
Mm.
Gaskiya ne.
jawo hankalinsu, a daina ƙyamatar su, a daina musu hukuncin da ba a sani ba, kamar yadda Hajiya Daso ta ce ita mace ce mai sauƙin kai, mai barkwanci, mai son mutane, amma kuma ane musu kallon fitinannu.
Hankali ƙwarai. Mhm. Mhm.
Haka ne.
Haka.
So wani zubin sai ki ga a psychology, to tun da kallon ma fitina ake min, bari in fitinar ɗin, ku ya
Bari in a gani me
Haka ne.
za ku yi da ni?
Da ban
za ku yi da
Baki
yi ba bari in yi.
gaskiya.
je yauwa, baki je Hajiya Daso ta ce da suna cewa faɗakarwa suke, ilmantarwa, to sun ma daina faɗakarwa da
Okay.
Mm. Mhm.
yanzu business kawai suke yi. Me ya jawo tsangwamar da ake musu?
Gaskiya ne.
To dole mu gane cewa al'ummar nan ɗaya ce, mu faɗi tare ne mu tashi tare.
Wayyo Allah.
Ko ɗanka ne Ya ce shi ga sana'ar da zai yi, baka isa ka hana shi fim ɗin nan ba. Sai dai ka jawo hankalin shi, domin ai ya fi a ce ya je yana shaye-shaye, ya
Sai addu'a.
Haka ne.
Sosai.
fi ya tafi yawon yana roƙe-roƙen 'yan uwa ku ban kwabo da ɗari,
Sosai. Sosai.
Haka ne.
neman na kansa yake. To sai dai ka yi ƙoƙari ka saka shi a tafarki mai madaidaici. Idan za ka yi harkar fim, to ka kare mutuncin gidanku, ka kare mutuncinka da sauransu. To ina ganin faɗakarwa ya kamata waɗanda suke ciki, malamanmu da shugabanninmu da sauransu, duk a riƙa musu. Ina ganin za a samu ragwanci a wasu
Mm, gaskiya ne.
Za a samu raguwa sosai.
abubuwan da ake cewa suna yi gaskiya.
To Anti Binta, malamai suna faɗakarwa ne akan 'yan fim ɗin?
Kin ga kamar
Ana yi.
akan yi, amma yawanci ai za ki ga
Eh, sukan yi.
Okay.
kushe ne gaskiya, kushe ne.
Mm, amma yawanci kushe ne gaskiya.
Kin ga yanzu misali lokacin da aka yunkuro aka ce za a yi film village, da mutane suka yi ca suka
Mm.
Wayyo.
ce kada a yi.
A gina musu gidan nan ko na
Sun manta, eh, sun manta
Na fim, eh, a Kano.
komai su yi a ciki.
Indian film, duk American films, irin films sun su Eddie Murphy, akwai Universal Studio, akwai wane ne studio ce, ba a gidajensu suke ba, kin gane?
Sosai. Akwai su Fox, haka ne.
An manta cewa idan aka yi, su kansu matan yanzu da muke magana a kansu, inda an yi wannan film village za su fi samun nutsuwa.
Mm. Sosai.
Kin gan aka yi, akwai 'yan hisba, akwai police station, akwai wajen abinci, kuma sannan za a samu ma'aikata.
To.
Wannan yawon da yara suke a gararan ba a titi, duk za su samu sana'a.
Ma'aikata. To.
Za a ɗauki ma'aikata.
Amma saboda son zuciyan waɗansu tsirari suka kashe magana.
Aka kashe magana.
To shi kanshi wannan magana da muke akan mata 'yan fim, wallahi da an samu raguwa sosai, saboda babban guri ne ga su wannan.
A'a, yo Hajiya Halima, in kika ɗauki California, jiha ce kaɗai a ƙasar Amurka. Income ɗin California in billions of dollars ya ninka budget ɗin Najeriya sau nawa, kuma a
Sosai.
Gaskiya ne.
harkar fim ake samu. To
Kuma
Gaskiya ne. Sai kiga ko yawon.
harka ce wadda dole a tafi da ita.
kin ga Universal Studio da sauran studio sun ai zuwa ake yi, sai kin
Exactly.
Zuwa ake yi?
shiga, ai sai kin je ki biya ki shiga. In kika shiga kusan komai akwai.
Sai kiga ko yawon buɗe ido mutane suka tafi daga wasu ƙasashen
Kin gane? To ai a yawon
Suna
suka je America
buɗe idon
A sai ka
son zuwa nan.
sai sun je California.
je nan gaskiya, sai ka je nan.
yanzu kin ga komo yanzu da an yi film village, in za mu shiga sai mun biya.
Ka je kai kallo. Gaskiya ne.
Sai mun biya.
Shi kanshi ma jihar Kano sai ta samu
Jihar ma da ta samu
Kin
kuɗin shigo
kuɗi
ga idea.
shiga.
sosai.
Kin gane?
Gaskiya ne fa.
To amma mu daga abu ya shigo, mutum ɗaya biyu sai su ture su ci ai wannan shashanci ne za a yi, wane ne wa ai ta kawo kabli da ba'adi,
Wallahi haka ne. Wayyo.
Wallahi.
wanda ana manta a duba me amfaninsa.
To Allah ya sa hukumomin mu su gane.
Ni dai gaskiya
To amin, amin.
Sosai, amin.
takaitaccen shawarar da zan ba mata masu fim shine tun farko ma ki yarda da kanki. Magana ma wai ko kai ka shiga fim, ke kin shiga ne a matsayin sana'a. So you take it as sana'a. Ba wai sai kin tsaya kina damuwa da ma har me mutum zai ce ba, dan in ma mutum yayi magana in baka damu da shi ba, ba zai ma nuna ko a fuskanka ko wani abu ba. Mace a ko ina dama ita take siya wa kanta mutunci. Ki kame kanki, ki sana'anki, ki kalli gabanki, ki san cewa ga abin da kike nema kuma kina samu, ga kuma inda zaki fuskanta.
Gaskiya ne.
In ka kare mutuncin kanka, ba wani wanda zai zo ya ce zai kawo maka wani maganan banza.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Keyword ɗin nan da kika faɗa, kare mutuncin nan, yana da
Wato, to, wallahi
Yana da mahimmanci.
mahimmanci ƙwarai.
kin ga wannan maudu'in da muka ɗauko, da lokaci zai ba mu dama ai ba iya kaɗai malama da su za mu gayyata ba.
Gaskiya.
Za mu gayyaci irin sauran jaruman nan masu ma da suke tasowa
Gaskiya.
Gaskiya.
mu ji ta bakin. To amma lokaci ba zai dawo dama ba.
Haka ne. Gaskiya.
Masu kallon mu, daga haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Ku kasance tare da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Sunana Aisha Umar Jajere.
Sunana Hafsa AB Hamza.
Sunana Binta Suleiman.
Sunana Halima Ben Umar.
To a musu sallama, bisalam.
Bisalam.
Bisalam.